سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، to yau muna 13 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salati ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 96, shine babu ma ja'a fi karahiyati an yubadara al-imama fi ruku'i was sujudi. Babun da zai mana bayani akan karahiyya, shine haramci. An haramta an yubadara al-imama, mamu ya rinka rigayen liman, ya rinka rigayen liman ruku'i, a wajen ruku'u, was sujudi, da sujjada. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, babban malami Ash-Shaykh Muhammad al-Isbibi ya ce qad taqaddama fi muqaddamati hadha ash-sharhi, ya ce na yi bayani a can muqaddamar sharhin wannan littafi na Itafu Talib al-Ahwazi, dan ya faɗi tsare-tsare da ka'idodi da salo na shi kansa babban malamin mu, an gane, Imam Tirmidhi. Sai ya ce ya gabata annal karahiyata, idan ka ji manya-manyan malaman mu nan sun ce karahiya, ma'anaha inda salafi, ma'anarta a wajen magabata alharamu, haramun ake nufi. Yadda mun yi wannan jawabin, ya ce domin wa minhu qawluhu ta'ala, sun ɗauko ne daga faɗin Allah madaukakin sarki fi suratul Isra'i, ko a cikin suratul Isra'i, ba da an zakara manhiyatin kasiratan, bayan Allah ya ambaci abubuwa da aka hana masu yawa, an gane, kamar me? Ka shirkin, kamar shirka, wa uququl walidaini, da zaluntar iyaye, cutar iyaye, rashin biyayya ga iyaye, wazina, da zina, wa qatalin nafsi, da kashe lumfashiya, wa gairu zalika, da wani wannan. Qala, sai Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha. Yanzu sai ka ce makaruhi ne, irin makaruhi a wajen mutaakharuna. Kullu zalika, Allah ya ce kana sayyi'uhu inda rabbika makaruhan, ai haramun ake nufi. To duk sanda ka ji karahiya ga magabata, suna nufin haramun ne. An gane da kyau ko? Irin wannan lafazin suke ɗauka na Ubangiji da yake cikin Alkur'ani, kan sun ce babu karahiyati, ai babin ainihin taharimi, haramun ake nufi. Dan Allah ana ganewa? Wannan shine fahimta a wajen magabata. Yace wa amma idlaquha ala khilafil aula, amma furta ta akan cewa khilaful aula, in an ce khilaful aula, wato bai dai kamata ba. An gane, kamar yadda mutaakharuna fa min istilahil mutaakhirina, wannan yana daga istilahi na malaman da suka zo bayan magabata. Fala yanbagi hamlu kalamil musannifi, a nan bai kamata a ringa ɗaukar maganar magabata ba, maganar malami, babban malami musannafi ina fad alaiha, akan irin wannan ma'ana na mutaakharuna, dan shi ba mutaakhiri ba ne, yana daga cikin mutaqaddimuna. An gane, ya koyo karatunsa ne daga manya-manyan tabi'ina, su kuma sun karɓa daga manya-manyan sabon annabi. Ana ganewa? Dan haka duk sanda kaji an ce karahiya a irin wannan littattafai na magabatan mu, to ba suna nufin su haramun ne. Wato ƙara maimai yake mana dan mun sha. Ya ce fa mubadaratul imami, rigayen liman, gabatar da wani abu kafin liman yayi, muharramatun, wannan haramun ne. Fatanabba, ya kamata ka waye ka fahimta, shine dan ainihin karahiya nan da kaji an faɗa ana nufin haramun. An gane, babu karahiya, babu tahrimul mubadara, babun mamu ya rinka garaje, ya rinka riga liman aikata wani abu, ya riga shi ruku'u, ya riga shi sujjada, wannan haramun ne. Bari mu ji karatun. Haddasana Bundaru Muhammad bin Bashar kenan ko? قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد قال حدثنا البراء وهو غير كذوب. Wannan wata jaddada karfafawa ce, aka ce ba tsarkake shi yake so yayi ba. Kar kai wannan tunanin, kar kai ɗauko wannan ma'anar, ba yana nufin ya ta zakiya ga sahabi ba ne.
Sahabi ya fi ƙarfin aimar tazkiya, Allah ne ya musu tazkiya da annabin Allah. Wannan jaddada ƙarfa ne kamar irin su cewa an gane as-sadiqul masaduqu ko haddasani as-sadiqul masaduqu da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗe, ya ce sayyidina Rasulullahi as-sadiqul masaduqu, kaga shi ma ba tsarkake yake yi ba. Ina fata an gane, wani jaddada karfafawa ne da yabo, shine ma'ana nan wajen. Wa huwa ghairu kazubin, ba makaryaci ba ne ko kaɗan. Kala shine ya gaya mana, ya ce kunna, sababin kuma haka yana Kufa ne, yana limancin sallah, sai ya ga ainihin mamu suna riga shi aikata wani abu daga cikin ainihin sallar. Shine dalilin da ya ja hankalinsu yake gaya masa gaba ka'ida. Ya ce muna tare da ainihin Bara'u ɗan Azubu, shi ya ba mu labarin nan. Ya ce kunna, mu mun kasance mu sahabban annabi, idza sallaina, yayin da duk muka yi sallah, khalfa rasulillah, a bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farafa rasahu min ruku'i, annabi ya dago kansa daga ruku'u, to lam yahani rajulun minna zahara, babu wani mutum daga cikinmu da yake lankwasa bayansa, ya hani lankwasawa, hatta ya sujuda rasulullah, har sai annabi ya sujada, fana sujuda, sannan mai sujada. La ilaha illallah. Kaga yanzu ba a wannan dabbaka abin nan, ba a dabbaka wannan ainihin umarni. Bai halatta kuma mu ba ku lankwasa bayan ku, an gane, sai yayin da kuka ga goshin liman. A wata ruwa tana na Buhari haka ya ce sai mun ga goshin annabi ya taba ƙasa, sannan za mu lankwasa bayan mu ce Allahu akbar, mu tafi sujjada. Amma shine ka'idar, liman sai yayi za ka yi. Amma yanzu tuni ma za ga mutum ya rashi yayi sujjada, balantana an samu mai nauyin jiki, dan mamun wasu limamin suna da nauyin jiki, kamar yadda ya tabbata a wani hadisin annabi ya ce yanzu na fara manyanta, na fara nauyi, akwai baddanto, ya ce na fara nauyi, kasan tsoho ya fara girma ko, ya ce ku daina garaje, ku daina riganiyin ruku'u, ku rinka bari sai na yi ruku'u za ku yi, ku daina rigani wajen sujjada, ku rinka bari sai na yi sujjada sannan ku yi. Na fata an gane. To yanzu wani ma ba nauyin ne da shi ba, amma al'ada ce ta kuskure kuma sabo ne. An gane, shaidan ne yake zaburar da kai, shaidan ne yake zungurinka ka rinka riga liman, wanda in kai haka wasu ma sun ce baka da sallah. An gane, amma abin da ya fi tabbata dai ka aikata sabo, haramun ne, dan gashi an ce an gane ta haramun ne, babu karahiya ko. To duk mutumin da ya aikata kuma Allah ya ce kada ka yi, idan ka yi za a rubuta ma zunubi. Dan Allah ana ganewa? To dan haka kiyaye. Lam yahana rajulun minna zahara, babu wani mutum a cikin mu da yake lankwasa bayansa. Ina fata an gane, ai ma'ana ba a yin haka. Lankwasa baya shine liman ya tafi, shikenan ka lankwasa baya kai ma ka tafi haka. An gane, kamar yadda ne ɗin nan, ka gane, a tafi kafin ya kai wani matini ya kai. To ko lankwasa bayan bai halatta kai ba, sai ka tsaya kyam haka. An dago fa daga ruku'u haka zai tafi sujjada, to sai ka tsaya kyam, sai ka ga goshin liman a ƙasa, sannan zaka ce Allahu akbar, sai a lankwasa bayan kuma tafi sujjada. Dan Allah ana ganewa? Wannan shine batun da sabon annabi duk haka suke yi, kuma shine ka'ida, shine dalilin da yanzu Imam Tirmidhi ya kulla mana wannan babin. Shine me? Shine babu ma ja'a fi karahiyati ko an yubadaral imama fi ruku'i was sujudi. Babin haramun ne, an gane, mamu ya rinka riga liman a wajen ruku'u ko a wajen sujjada. حدثنا البراء بن عازب وهو غير كذوب. Malai ya ce wannan magana ce ta ainihin wato Abdullahi bin Zaid din, shi yake faɗin wannan jaddada karfafawa dangane da wannan bawan Allah. Qala al-bara'u kunna idza sallaina, mun kasance idan muka yi sallah khalfa rasulillah, a bayan annabi. Wa lafazu muslimin, lafazin Imamu Muslim, annahum kanu yusalluna, sabban annabi sun kasance suna yin sallah khalfa rasulillah, a bayan annabi. Farafa ra'sahu min ar-ruku'i, annabi in ya dago kansa daga ruku'u, kana a wata ruwaya ta Muslim, kana rasulullah, annabi ya kasance idza qala, idan ya ce sami Allahu liman hamida, ai ma'ana sai dan ya dago daga ruku'u, dan sai ya dago daga ruku'u zai ce sami Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna zahara, babu wani mutum a cikin mu da yake lankwasa bayansa. An gane, ya ayya tafi, ai fa idza rafa rasahu min ar-ruku'i fa qala sami Allahu liman hamidahu lam nazal, ya kare ma bayani, ba ma gushewa qiyaman a tsaye, lam nazal qiyaman, An gane, ai ma'ana ba ma gushewa, a tsaye muke, za mu tsaya a tsaye kyam har sai ka ga goshin annabi, har sai mun ga goshin annabi a ƙasa, sannan muke lankwasa bayan mu tafi sujjada. Lam yahani, ina fata an gane, fi'ili mudari'i ne, ay yasani wa ya'tifu, daga hanaitul uda ne, ay la yahanu ahadun minna zahrahu bil wawi, lugha ce ya halatta. An gane, ka iya cewa, an gane, ya hani, ya hanu, ya hani, an gane, zaka iya cewa ya hannu, suka ce lugga ce sahihiya ita ma, daga hanaitu ne wa hanautu. An gane, Ibn Malik yayi wani littafi, ina jin ko a sunan littafin da ya kawo mana irin waɗannan fi'ilan wanda ya halatta a yi su bil ya'i aw bil wawi, irin su talautu da talaitu. Kaga talautu ya halatta, in kaji mutum ya ce talautu ya halatta bil wawi kenan, talaitu shine irin wannan, hanaitu da hanautu ya kawo su sun kai 70 ina jin. Irin waɗannan fi'ilan ya halatta a yi su bil wawi aw bil ya'i, irin su ne. Yace rajulun minna zahrahu hatta yasjuda rasulullah, wa fi riwayati muslimin, a wata riwaya ta Muslim, hatta yad'a rasulullahi jabhatahu, kun ji ko, har sai annabi ya dora goshinsa ala al-ardi, akan ƙasa, fana sujida, sannan mu ma muke yin sujada, summa yahirru man wara'ahu sujjadan. A wata riwaya ta Muslim ɗin nan ya ce sannan wanda suke bayan sa sai su ainihin idaken, sannan mu tafi mu faɗi mu yi sujjada. Hadisul babi, hadisin nan na wannan babi, inji babban malami, dalilun dalili ne ala annahu yanbaghi lil mamumi, cewa lallai ya kamata ga mamu an ya shari'a ko ya rinka shiga fi ayi juz'in, a kowane juz'i, min ajza'is salati, ba na nau'i nau'i na juz'i na yanki yanki na sallah, ba'da ta'akkudihi, sai bayan ya tabbatar da min talabbusi imamihi bi zalikal juz'i, sai ya tabbatar da limaminsa ya aikata wannan juz'in sannan zai yi. Shine ka'ida kowane juz'i na sallah. An gane ko, wajibi ne ga mamu, ina fata an gane, ya tabbatar, sai ya tabbatar liman ya gama ko ya fara wannan abin sannan zai yi, ba ya riga shi farawa ba. Fa yusharikuhu, sai ya tarayya da shi fi ada'ihi, wajen bayar da wannan juz'in, ma ta'khurihi anhu qalilan, amma fa ya jinkirta ga barin liman kadan, fil ibtida'i, a wajen farawa. Karka yadda ku yi tare, kar ka yadda ka riga shi, kar ka yadda ka daɗe bayan yayi. Kun ji ai mun yi wannan karatun a cikin Bidayatul Mutafaqih ma ko? Kar ka riga shi, kar ku yi tare, kar ka daɗe bayan yayi. Shi yasa aka ce ma qalilan, yana yi sai kai ma sai ka dora dan kankani, za ka yi dan jinkirin. An gane, fil ibtida'i, a wajen farawa. Wala yanbaghi lahu, bai halatta gare shi ba, an yuqarinahu fi shuru'i, ku ce ku ringa yin daidai. Shi muka ce musawatu, a nan kuma ya fasara shi da al-muqarana. Mun yi karatun a cikin Bidayatul Mutafaqi ko, musawatu, kada ku tafi tare, kama yaf'aluhu al-muqalliduna, kamar yadda wasu masu taqlidi suke aikatawa, li ba'd ara'il mukhalafati lis-sunnah. Wannan wani ra'ayi ne da ya saba sunnan annabi, dan akwai wasu malaman, an gane, da suka ce wai ya halatta a ringa muqarana, ga kuma nassi da ya haramta. Ina fata an gane. To waɗannan ra'ayin waɗannan malamai ba za a ba mu mala, ka bar ra'ayin jumhurin malamai wanda Imamu Tirmidhi yanzu zai kawo masu. Fadalan ana an yasbiqahu, kada kuma ka riga liman, kada ku ringa yin tare, kada ka ringa riga shi, kama yaf'aluhu al-juhalu, kamar yadda jahilai suke aikatawa, allazina nawasihum, an gane, biyadi shaydani, wanda kansu daman yana hannun shaydan, shaydan ne yake jujjuya sai yadda ya ga dama. Dan duk shi jahili, an gane, to ba shi da wani wakili, ba shi da wani jagora mai jansa irin shaidan. Duk jahili shaidan ne yake ainihin buga shi yadda ya ga dama. To kakka ku ringa yin haka. Wala an ya ta'akhkhara anhu, kaji na uku kuma ko, kada ka ringa yin jinkiri kuma, an gane, hatta ya kamila, har sai liman ya gama, wai sannan ka ce za ka yi. Fayantaqila ila juz'in ahar, har sai liman ya ciri daga wannan juz'in ya shiga wani juz'in, wannan sannan za ka yi. Duk waɗannan haramun ne, abubuwan nan guda uku: muqarana, musabaqa, at-ta'khiru hatta yantaqila ila juz'in akhar. Dan Allah kuna ganewa, shine ku yi daidai da kai da liman, ko ka riga shi, ina fata an gane, ko kai jinkiri ka ƙi yin abin kana ƙiƙam har sai ya ɗago daga sujjada ma tukun, an gane ko, har sai ya ɗago daga ruku'u sannan ka ce za ka yi. A'a, ka bari ya fara, yana farawa yana yi, kai ma ka yi immediately, an gane, ai mubasharatan, an kyare ka ba ka daɗe ba, sannan kakka riga shi, kakku yi tare. Wannan shine ka'ida. Allah ya datar da mu. Mali ya ce hadisul Bara'u bin Azib din radiyallahu anhu muttafaqun alaihi.
Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka haɗu wajen rawaito shi. A'imma guda 13 ne suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Bayanin adabin min adabi salati. Hadisi ne mana bayani ne akan wani ladabi daga cikin ladaban sallah. Wa huwa, wanne ne ladabin? Shine annas sunnata, kaga sunnar annabi a sallah, Allah yanhanil ma'mumu, kada mamu ya lankwasa bayansa lissujudi, tafiya yin sujada, hatta ya da al-imamu jabahatahu ala al-ardi, har sai liman ya dora goshinsa a ƙasa. Allah ya mafi yawa ba yanzu dan na sha tsayawa wani sa'in, an gane, in tsaya in ga neman ɗabbaka sai liman ya ɗora, sai in ga tunuma na sha gani ya fa irga tunuma mu sun yi sujjada liman bai ba, tuni sun rashe sun yi sujjada, shi kuma ana samun wani to ba a ce ba tuni ma an riga liman duk an rashe, sannan liman ka gama ya kai goshin sa ƙasa din. Wannan kuskure ne, ya kamata a daina. Kaga akasari wataƙila ko jahilci ne, rashin zuwa makaranta ne, in kuma ka je makaranta ka ji ka gafala ne wannan, to gaba ɗaya dai haramun ne, kuma ba uzuri da jahilci a wajen Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Malam ya ce qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce illa an ya'lama, sai dai in ya san min halihi, al'adar limamin sa ne, annahu law akhara, da zai jirkinta ila hazal haddi, izuwa yana tsayan nan, ina fata an gane, har sai ya ga goshin liman a ƙasa, to fa larafa al-imamu, liman zai dago ila mina sujudin, daga sujjadan nan, qabala sujudihi, kafin sujjadarsa. To qala ashabuna, an gane, malaman mu suka ce dinda shi ba Shafi'i ne, Imamun Nawawi ya ce to fi hadha alhadith wa ghairihi ma yaqtadi, a cikin wannan hadisi yana nuna mana, an gane, wato anna sunna lil mamumi at-ta'khur an al-imam qalilan, abin da yake sunna ga ainihin wato mamu ya dan jinkirta wa liman, amma fa kaɗan jinkirta wa ɗin yar kaɗan, kakka jinkirta da yawa da har zai je ya gama wani rukuni, bi haisu ya shiga wani rukunin sannan ka shiga, haramun ne, an hana. Wa qabala faragihi minhu, so ake ba'da shuru'ihi, bayan ya shiga kuma kafin ya gama wannan rukunin, kai ma sai ka kulla, sai ka ce Allahu akbar, sai ka tafi. An gane? Amma idan ka san ɗabi'arsa ce kamar yadda malam ya faɗa, nan da nan zai ɗago, to ɗan bishi, kar kai ɗan wannan jinkirin mai ɗan yawa ɗin, don ba mamaki in ka tsaya ka ce har sai na ga goshinsa, akwai limaman har sai na ga goshinsa a ƙasa, to in Allah da kafin ka ga goshinsa a ƙasa ta ne har ya dago ma, dan akwai irin wannan limaman. To in irin wannan ne kai ma ka ɗan langwasa ɗin, an gane, yayin da ka ga goshinsa a ƙasa ɗin ka kai ma sai ka yi. Ina fata an gane. Amma idan irin limamanmu ne wanda sun je sun karanta sunna, sun koshi da sunna, kaga sai ka dan saurara din, dan ana an gane, don mun suna dabbaka irin waɗannan abubuwa, an gane, in sun yi sujjada nan ma suna dadewa a cikin sujjada, to sai ka yi. Wannan shine dan tsaiko din da abin da Imamu ainihin Nawawi ya faɗa. Amma a ka'ida wannan hadisi yana koya mana at-ta'akhkhur anil Imam qalilan. Jama'a kuna ganewa, a dan jirkinta wa limam bayan ya shiga kowane irin rukuni, ba'da shuru'ihi, yana shiga to a dan jirkinta ma dan kaɗan, amma fa ba da yawa ba, yawan da zai haifar har ya ɗago. Ina fatan an gane, ɗan kaɗan ɗin nan sunna ne. Tambihun, malam ya ce faɗakarwa lil mamumi ma imamihi arba'u halatin, karatun da muka yi cikin bidaya, bari mu ƙara bita su, ai mun yi wannan karatun ko. Yace mamu, an gane, tare da limamin ɗinsa yana da hali guda huɗu: almutaba'a wal muqarana, ita ce can muka ce wal musawatu, ai kuna ganewa ko, wal musabaqa wat ta'akhkhuru. Wannan su ne halaye guda huɗu, shine wat takhallufu a can abin da muka karanta kenan ko a cikin ainihin Bidayatul Mutafaqi, in dai kuna bita, wace wa takhallufun shine wat ta'akhurana, can ya ce wal musawatun shine muqaranata, nan duk babu wani bambanci. Fa ammal mutaba'a, menene mutaba'a? Yace fa hiya an yashra'a fi rukuni, shine mutum ya shiga wani rukuni na sallah, shi ma mu kenan, ba'da ta'akkudihi shuru'i imamihi fihi, bayan ya tabbatar da limamin sa ya shiga cikin wannan rukuni. Wannan shine mutaba'a. Kada ka yi sai ka tabbatar liman yayi, kada ka yi sai ka tabbatar liman yayi a komai na sallah. Wazalika, wannan yana bayuwa kenan an ya ta'akhkhara qalilan, kaɗan jirkinta wa liman kenan ɗan kaɗan ya ringa aikata duk wani rukuni na sallah. Ruku'u ne ya aikata sai ka yi, sujjada ce ka ringa ɗan jirkinta ma ɗan kaɗan.
Wa hadhihi hiya sunna, wannan ita ce sunna al ma'mur biha, wacce aka yi umarni da ita fi qaulihi, cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce fa innal imama yarka'u qablakum, liman yayi ruku'u kafin ku yi, wa yarfa'u qablakum, liman ya dago kafin ku dago. Sun maqala fatilka bitilka, sai Annabi ya ce to wannan shine mutaba'a inji Annabi. Lallai liman yayi sannan ku yi, liman yayi sannan ku yi. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wa amma musabaqa, amma musabaqa mecece musabaqa? Fa ita ce an ya taqaddama ala imamihi, ya ringa gabata ga limaminsa fi intiqalatihi, wajen cirowa daga rukuni zuwa rukuni. Wa hadhihi tabtulu biha salatu, wannan sallah tana ɓaci da wannan. Inda ba'dul ulama'i, a wajen wasu malamai, wa huwa al-haqu. Malam ya ce wannan ko ita ce magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya, duk wanda yake riga liman bai da sallah, sallarsa tana ɓaci yayin da kake riga liman. Kaga sai a kula, ga sanan kotul kuma yanzu ana ta riga liman. Yace lil wa'id shadidi, saboda akwai narko kuwa mai tsanani da Annabi ya faɗa, da Annabi ya ce ama ya khasha allazi, yanzu wanda yake ay allazi yarfa'u ra'sahu, yanzu wanda yake dago kansa qabala al-imami, kafin liman, baya tsoron an yuhawwila Allahu ra'sahu, Allah ya canja kansa ra'sa himarin, ya zama kan jaki. Ashe narko ne wanda yake riga liman dago kai ko tafiya, baya tsoron kada Allah ya canza kansa ya zama can kan jaki. Narko ne kenan kuwa. Wannan narkon shi yake nuna mana malam haramun ne. Fa hadhal wa'idu, kun ga wannan narkon ya dullu ala tahrim hadhal fi'l, yana nuna mana haramun ne aikata irin wannan aiki. Falyutanabba, ya kamata ka kiyaye, ya kamata ya kai mai sallah, ya kai mumini ka kiyaye. Wa amma muqarana, amma muqarana na uku kenan ko, fa hiya an yantakila bi intiqalil imami, shine ya ringa ciruwa da ciruwan liman, bi haythu la yata'akharu anhu qalilan, inda baya jirkinta wa liman dan kadan, su ringa yi tare kenan. Wa hadhihi aidan muharrama, wannan ma haramun ne, ku ringa tafiya tare da kai da liman. Mai muka ringa dan jirkinta ma dan kadan, ka ringa dan jirkinta ma dan kadan, a duk inda kuke a tare kuke yi, wannan ma haramun ne in ji malam. Saboda me? Ya saba wa faɗin Annabi da ya ce fa innal imama yarka'u qablakum, lalle liman ya ringa yin ruku'i kafin ku yi. An gane? Ayyuhan nasu, a wani faɗin Annabi yana cewa ya ku mutane, inni imamukum, ni ne limamunku, in ji Annabi, fala tasbiquni, ka ku ringa riga ni bin ruku'in da ruku'u, wala bis sujudi, ka ku ringa riga ni da sujada, wala bil qiyami, ka ku ringa riga ni da ainihin miƙewa, wala bil insirafi, ka ku ringa riga ni da sallamewa. Duk wanda ya riga Annabi da wannan malam bai da sallah, ya saba. Alhadis, hadisin dogo ne. Fala ya juzu, dan haka bai halatta ba kenan an yi qarina al-imama, ya rinka daidaituwa da liman fi intiqalatihi, wajen ciruwarsa. Sai ya ce wa min al-gharibi, kaje wannan hadisi fa sahihi ne, ya ce amma yana daga abun mamaki malam, sai anna ba'd al-madahib, wasu daga cikin mazhabobi sun ce ma wai mustahabi ne a rinka gwamawa, wai mamu ya rinka ainihin gwama liman, ya rinka bin liman suna daidaitawa, wai ma mustahabi ne. Yace dan haka zaka rinka ganin wasu masu takalidi, wataƙila wannan mazhabar ya ɗauka, masu takalidi ba hujja, ya fa'alunahu, za ga suna aikatawa. Idan ka hana su ka ce kai ai babu kyau, Annabi ya hana, sai su ce haza mazhabuna, wannan ai mu mazhaban mu ce. Wa bi'sal mazhabu, malai ya ce tur da mazhaba da ta saba wa Annabi. An gane? Fa huwa mazhabun badilun, malai ya ce mazhaba ce batacciya, munabizul lisunna, tana rigima da sunna ne, ta wurgar da sunnar Annabi. Fala yanbaghi al-iltifatu ilayhi, bai kamata a rinka sauraron mazhabar da duk ta saba wa Annabi ba. An gane? Ka babban malamin ka uzuri, ka ce wata ila bai san wannan sunnar ba ne, ina fatan an gane, sai ka ƙyale shi, kar ka ƙara yi. Amma ba ka ringa cewa ga kuma hadisi kana ji kuru-kuru, innal imama yarka'u qablakum, yarka'u qablakum wa yasjudu qablakum, amma kai kuma ka ce ai limamin mu ya ce a'a an ringa yi, ku ringa yi a tare, ku ringa yi a tare, alhali Annabi ya ce qabala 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 qabalakum, kai kuma bai kamata ba. Wa amma ta'akhuru, ga na hudun ta'akhur, jinkirtawa, shi kuma fa huwa an yata'akhkhara al-imama, shine ya rinka jinkirtawa liman hatta yasbiqahu, har sai liman ya riga shi, bi rukunin ahar, da wani rukuni daban, wannan ma haramun ne. Dan jirkintawa ci aka yi kaɗan, amma kakkai jinkirin da har sai liman ya shiga rukuni na biyu.
Ya gama ruku'u, ya tafi sujjada, har ya fito daga sujjadar, ya gama sujjadar, ya shiga rukuni na biyu, shine dagowa daga sujjada. Wannan mutum yana wannan jinkirin, shi ma haramun ne. Shi ma wa hadha aidan, malam ya ce shi ma wannan muharramun, haramun ne. Saboda me? Li mukhalafatihi, saboda ya sabawa qaulihi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa idza raka'a farka'u. Annabi ya ce yana ruku'u kuma ku yi, wanda ita wannan faɗin tana nuna at-taqib, ai farka'u aqiba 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 aqibar ruku'i, kuma ku yi ruku'u a gurbin da yayi ruku'un. To kaga a nan kuma in dai ka jirkinta jinkiri mai yawa, to ya saba wa wannan batu na sayyidina Rasulullah. Wa qawluhu, da faɗin Annabi da ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne don a rinka koyi da shi, fala takhtalifu alaihi, ka ku rinka saba masa. Me ya saba masa? Hakka bari sai ya fita daga wani rukuni, sai ya dago daga sujada sannan kai sujada, sai ya gama ruku'u sannan kai ruku'u. Duk wanda yake jirkintawa mai yawa har sai liman ya fita daga wani rukuni sannan ya shi ma haramun ne, ma haramun ne. Abinda ake nufi dan jinkinta ma kalilan kalilan, ka tabbatar da ya shiga wannan rukunin, kai ma sai kai dan ayi da kai wannan rukunin. Wa minha, malai yake cewa ai ma'ana annal matalub al ma'mura, a dunkule dai abin da ake nema, umarnin da shari'a ta yi mana ake neman sa fi sunnati sahiha, a sunna sahihiya, huwa al mutaba'a, ita ce mutaba'a. A cikin abubuwan nan guda nawa? A halayen liman, a halayen mamu tsakaninsa da liman guda huɗu ko? Wanne ne wanda ita ce sunna gangariya sahihiya? Al mutaba'a. Wacce ce mutaba'a? Mamu ya aikata wani rukuni daga rukunai na sallah ba'da ta'akkudihi shuru'il Imam fihi. Ka kiyaye wannan karatun. In an tambaye ka ma huwal mutaba'a, shine mamu ya shiga wani rukuni daga rukunan sallah bayan ya tabbatar da liman ya aikata wannan rukunin. An gane? Sai yayi tarayya da shi wajen wannan rukunin kafin liman ya dago daga wannan rukunin. An gane ko? Kada ya yi jinkiri mai yawa har da liman zai dago daga wannan rukunin. Na fata an gane, wannan shine sunna. Amma halayen can guda uku da muka gaya ma ko, to fahiya mahzuratu salati, suna daga cikin abubuwan da aka haramta su a cikin sallah, su ne ake kira mahzuratu. Fayan bagil hazaru minha, lalle ya kamata a mutum ya kiyaye waɗannan halaye guda uku. Hali ƙwaya ɗaya shine sunna almutaba'a. Allah ya datar da mu. Wallahu ta'ala ala hadi ila sawa'i sabili. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, ma bayani ma kana alaihi sahaba, amma na bayanin abin da sabban Annabi suke kai min alhirsi ala tadbiqis sunna, nisan su ga dabbaka sunnar Annabi. Sabbai suna da son su dabbaka sunnar Annabi. Wa imtisali amrin nabi, da zartar da umarnin Annabi. An gane? Haisu qala lahum, inda Annabi ya ce da su, ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni imamukum fala tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi wala bil qiyami wala bil insirafi. Sabban Annabi suna dabbaka wannan umarni na Annabi. Da Allah ana ganewa, suna mutukar biyayya ga Annabi. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, annabana al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya ce istadalla bihi, an kafa hujja da wannan hadisin ala anna al-mamuma la yashra'u fi rukuni hatta yutimmahu al-imamu, cewa liman baya ainihin wato mamu baya shiga wani rukuni sai ya tabbatar liman ya aikata wannan rukuni tukun, sannan mamu za su shiga wannan rukuni. Sannan wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, ma qila, abin da aka faɗa, innahu yustadallu bihi ala tulid dumanina. Wai a nan wajen ana kafa hujja da wannan hadisin akan cewa shi mamu yana ƙara wata dumanina mai tsayi sabanin dumaninar mamu, sabanin dumaninar liman kai. Amma malam ya ce fihi nazaru, nan ba a ce mata dumanina, kawai ana cewa sunna ce. Ina fatan an gane. Yace fihi nazaru, ai ma'ana abin da yake nufi, ba an ce ka tsaya sai liman kaga fuskar sa, kaga goshin liman a ƙasa ba, to ashe ka ƙara wata dumanina kenan sama da dumaninar me, sama da dumaninar liman da ya tafi. An gane? Amma malam ya ce wannan ba a kiranta dumanina. An gane da ka li'anna la dilala lahu ala zalika, li'anna dumanina laha adilla kathira. Ita kanta dumanina tana da dalilai masu yawan gaske, ba sai mun ɗau wannan dalilin mun ce shi ma dalili ne na nutsuwa ba. An gane da kyau ko? Kawai dai wannan sunna ne, lalle ana buƙatar haka ga shi me, ga shi mamu. Sannan daga fiqhun hadisin nan wasu sun kafa hujja cewa ala jawazin nazar ila al-imami, ya halatta ga ringa kallon liman kenan dan ka ga abin da yake aikatawa, li ittiba'ihi ko fi intiqalatihi. Ashe ya halatta a matsayinka na mamu ka rinka kallon liman, ya halatta.
Saboda in baka kalli liman ai ba za ka ganin inda yake ciruwa ba ko? Sai yasa a ka'ida ma aka ce ko da waɗanda suke bin liman to su zamanto fa suna ganin wanda suke ganin liman. Kaga kenan yanzu shi yasa aka ce bai halatta ya zamo kana gaban liman ba. Masu yin sallah a gaban liman, an gane, wannan haramun ne shi ma. Shi ma haramun ne, domin kana gaban liman za ga intiqalatin liman, ciruwar da liman yake da shauransu. Yasa aka ce a ka'ida ko dai ka ringa ganin liman ko ka ringa ganin wanda yake ganin liman, dan shi ya ga abin da liman ya aikata, kai ma ya aikata in ka ga shi wanda yake ganin liman. Wannan shine ka'ida. Daga cikin fikihun hadisin nan, to shikenan naje. Wannan shine kaɗan daga cikin fikihun waɗannan hadisi da malam ainihin ya kawo mana. Bari mu karasa masala ta ƙarshe. Wa fil babi, a wannan babi ana Anasin, akwai irin wannan hadisi daga Anas na cewa kada mamu ya rinka riga liman, an gane, a wajen ruku'u ko sujjada. Hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, sahihi ne. Wa Muawiyata, da Muawiya, shi ma hadisin sahihi ne. Wa Bani Mas'adata, da Ibn Mas'ada sahibul jiyushi, shi hadisin wannan da'ifi ne. Wa Abi Hurairata, da Abi Huraira, shi ma hadisin Abi Huraira muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisul Bara'i, hadisin nan na Bara'u hadisin hasanun sahihun. Ai kaji mun ce ma muttafaqun alaihi, an gane, daman ana yan ce ma Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Sai yasa Imam Tirmidhi ya ce ma hasanun sahihun. Wa bihi yaqulu ahlul ilmi, akan sama abota ilimi suke. Inna man khalfal Imam, ga abin da suka ce duk wanda yake bayan liman, inna ma yataba'una al-imama, za su rinka bin liman ne fi ma yasna'u, cikin abin da liman yake aikatawa. La yarka'una, kada ma musu ruku'u illa ba da ruku'ihi, sai bayan liman ya ruku'u. Wala yarfa'una, kada ma musu rinka dago kansu, an gane, illa ba da rafa'ihi, sai bayan liman ya dago. La na'lamu bainahum fi zalika ikhtilafan, ya ce babu wani saɓani da muka samu a cikin wannan, ai ma'ana a wajen jumhurin malamai. Amma an baka bayan dan samu wadansu ko malam yake cewa ai a nan wajen la na'lamu bainahum fi zalika ikhtilafan, ai arada bi zalika al-jumhur, duk mafi yawan malamai babu inda aka samu saɓani akan wannan, tun daga kan sahabbai, attabi'ina, tabi'in tabi'ina, an gane, fa innahum la yakhtalifuna fi zalika, ba inda suke saɓani a wannan. Amma in ba haka ba ai mun kama rayuwar waɗansu ko, in ji malam ya ce da suka ce bi istihbabin muqaranatul imami, har da suka ce wai a rinka daidaituwa da liman, wai ku rinka tafiya daidai da liman, suka ce ma musahabi ne, an gane. To waɗannan tsanari ne, kakka damu da su. Walakin sabaka, amma kuma ya gabata, anna hadha mazhabun dha'ifun, mazhaba ce rarrauna, kai badalin ma batacciya ce. Inda aka ce batacciya, ai duk wanda ya saba magana annabi sahihiya, magana annabi gangariya, sunnan annabi sahihiya, ai wannan magana sabatacciya ce, ai ba za a bi ta ba. Limuna bazatihi al ahadith sahiha, saboda ya watsar da hadisai sahihai ingantattu fi wujubil mutaba'a, wajen cewa yi wa liman mutaba'a wajiba ce ma, ba fa sunna bace. Shi yi wa liman mutaba'a shine a rinka bin liman bayan an tabbatar da ya aiwatar da wani rukuni, wannan wajibi ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin sai mu ya tsaya anan, Allah ya sa masa albarka, saboda muna cikin damuwa na ainihin rasuwar wannan babban makoci namu, makocin masallaci, mai hidima ga masallaci, Allah ya ji kansa. Kuma kun ji shine ciyaman ma, shine shugaban kwamitin wannan masallaci. Alal haƙiƙa mun yi ainihin rashi, alal haƙiƙa, an gane, mun yi rashi babba. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan kuma yana daga ainihin abubuwan da mu kanmu ya kamata mu rinka razana, mu rinka gigita, an gane, irin wannan mutuwa ana zaune da bawan Allah mumini mala, an gane, hutu ce gare shi. Shi muna sa rai in Allah ya yarda, ka ji an ce mutum kawai yanzu yanzu nan muna tare da shi, ko sati na sama ne kaina na gan shi, jiya ma da shi aka yi sallar magariba malam, ina fata an gane, da isha'i duk da shi aka yi, wataƙila asubahin nan ce Allah bai kaddara ya zo ya yi ba, ya rasu. Wannan mutuwa ce da za ta yi ringa gigita mu, mutuwa ce da za ta sa ka zazzage irin abubuwan da kake ɗaukowa, irin abubuwan da ka tanada, irin abubuwan da ka shirya, irin abubuwan da kake tunani kullum buri ne ya kamata a zazzage shi. Irin wannan mutuwa tana sawa ka zazzage shi, an gane ko, zunubanka, tunaninka, menene tunanin duniya mai dina da kyau a zazzage, a ƙara ɗamara wajen biyayya ga Allah. Duk irin wannan Allah yana nuna mana irin wannan ne don mu ƙara nutsuwa, an gane ko, domin kafa bil mutuwa idan haka annabi ya ce mutuwa ita kadai ta isa da zaman ma wa'azi. To irin wannan da ana yin su, ana yin su, ana yin su, ana yin su, duk muna gani. Ina fata an gane, ba wani abu ba ne mu da muke rayayyin sai ya zama mana yanzu sai mu ƙara ɗamara.
Idan da ɗamara ka ta ɗan kwance, an gane, ta ɗan ragu, sai mu ƙara ɗamara, mu ƙara zage dantse wajen karkaɗe duk wani kulle. Karka yadda ka mutu da kulle a zuciyarka, kar ka yadda ka mutu da wani ainihin tsananin son duniya a zuciyarka, kar ka yadda a yanzu yanzu nan ma baka tuba ba. Allah na tuba daga zunubin duk da nake yi. An gane, kar kai tasawifi ka ce bari sai gobe ko sai jibi, ko ba haka ba ne? Ko kamar yadda malamai suka ce, kada ka ce ai sai gobe. Waɗannan ainihin mutane ne gafalallu ko asararru. A yanzu yanzu nan sai kai gaggawa ka shirya. Ya Allah, muna roƙon Allah ya gafarta bawan Allah nan, Allah ya gafarta masa. Ya kula da wannan masallaci, kuma mun ga alamu, domin kuwa mu kanmu malam sun karɓe mu hannu biyu. Babu abin da za mu ce da yan kwamitin masallacin nan illa kama kala ko wani mawaƙi da yake cewa jazallahu anna ja'faran ko hina azalaqat bina na'aluna fil wati'ina fazallati abau an yumalluna walau anna ummana tulaqi allazi yalqawna minna lamallati. An gane ko, sayyidina Abubakar haka ya faɗa ranar da aka bashi halifanci. Ranar da aka bashi halifanci ya ce babu abin da za mu gaya mutanen Madina sai godiya. Yace domin mutanen Madina sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Mutanen Madina sun isu kosa da mu, mu muhajirai. An gane ko, yake cewa kamar yadda wancan mawaƙin yake cewa ne, yake cewa Allah ya saka wa alayen Ja'faru. Yace alayen Ja'faru sun ki su kosa da mu, wanda da baban mu ce take gamuwa da abin da suke gamuwa da mu, suke gamuwa da shi dangane da mu. Yace wallahi da ta kosa. Ran da aka ce babanka ta kosa da kai ko ai malam ka uzura mata da yawa, ka takura mata da yawa. Dan da za ga duk irin lalacewar ɗanta ba za ta yadda ce lalatacce ba ne, ya ta azabtar da ita, ya ta wahalar da ita, amma duk da haka ko ba ka ba ne, tana ta addu'a, tana ta cewa Allah ya shirye shi ko an gane, tana ta bambankewa, tana ta kakkarewa, tare da cewa kuma muna mugusta mata yake yi. An gane ko, to alal haƙiƙa mu ma wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa. Yan kwamitin masallacin nan Allah ya saka masa da alkhairi, domin su suka taryoyo mu, muka ce za mu dawo nan kafin ainihin namu mu koma, suka ce mu zo mu ci gaba da karatun nan. Kai ka ce malam, an gane, ya zama irin namu yadda muka saba, wanda kwanan nan muna sa rai sun ce nan da bai fi sati ɗaya ba zuwa sati biyu in Allah ya yarda sun ƙara jaddada mana za mu ainihin karɓi masallacin mu mu koma. Babu abin da za mu ce muku sai godiya, khususan bawan Allah nan da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Yanzu ake gaya mana kyawawan halayensa, ku yi koyi da shi. Duk abin da ya dame shi kan ce masallacin nan, masallacin nan makocinsa ne. An gane, kuma gashi sun shaida bai gaza ba, bai gaza ba ga hidima ga yin masallacin nan, dan ya ce makocin masallacin nan ne. Haka duk mumini ya kamata ya kasance. Ina fatan an gane ko. Ya Allah, kar ka kaddara mana mu gaza wajen biyayya gare ka. Sannan akwai wata ya ta yi ta ma da ta rasu, an gane ko, ita ce wacce za ku ji an ce an kashe ta jiya. An gane, yar ainihin wani kanina ne wanda mun haɗa jini da shi sosai. Ina fata an gane, a nan ɗan bare aka haura aka kashe ta, har yanzu ba san wanda suka kashe ta ba, amma ba yanka ta aka yi ba, kamar duka ne na taɓarya aka fasa mata kai, aka karya mata hannaye. An gane, irin wannan bala'i Allah ka ije mana. An gane ko, eh, tana da alaka da ni sosai, ya ce a wajena, domin babanta an gane kane yake a wajena. To Ubangiji Allah ya gaggauta saka mana, Allah ya gaggauta saka mata, Allah ya gaggauta tona asirin waɗannan mutane da suka yi mata wannan abu. Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Duk wannan abubuwa ne na alamomin tashin alkiyama. An gane, bi ayyi zambin qutilat, da za a kamo su yanzu me kuka me taimako ma ba za su yi fade ba. Me taimako tun a duniya kafin a je lahira, me taimako ka kashe ta? Na fatan an gane ko. To shine irin wannan abubuwa ya ga duniya gaba ɗaya ta fita daga ranka gaba ɗaya. Me ya kamata mu yi jama'a? Wallahi al'azimu mu koma zuwa ga Allah. Wallahi al'azimu jama'a mu koma zuwa ga Allah. Gaba ɗaya duniya ba ta da wani amfani in ban da biyayyar, in ban da biyayya ga Allah da ya mu ce duniyar nan gaba ɗaya ba ta da amfani mala. An gane ko, mun kai ƙarshe yanzu abubuwa kamar ka ce ina ma ni ne na wannan wanda ya rasu nan. Ai malam an kusa ko in ba kusa ma kamar an zo. An gane ko, ka kalli na kabari ka ce ina ma ni ne na wannan na kabarin. Mu da muke doron ƙasa kawai daɗin da muke ji biyayya ga Allah, da Allah ya baka da annabi, an gane, ya baka da Allah, to mu ƙara maƙalƙalewa Allah, mu ƙara tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya yi mana wannan abubuwan. Mun tabbatar laifin mu ne, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu ne wa iyayensa taziya, ƴaƴansa da ƴan uwansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa, Allah ya masa afuwa, Allah ya gafarta masa. Naga malala kana son ka ce wani abu.
Shi asalan ma ya ce abin da ya ja hankalinsa ga sayan wannan guri Kwaɗayin masallaci.
Filin saboda masallacin. To ka zamo kana kusa da masallaci, dama haka bayan Allah na gari suke. An gane, da sun ga masallaci a waje sai su je su makoci, baka da nisa da masallaci, baka da nisa da ibada.
An gane, da an yi kiran sallah kana kusa da masallaci. An gane ko? Ka ji wannan fata ne mai kyau, kuma da haka ya kamata a ce da kai nisa kana ƙasar da masallaci, kuma ya take taiwa masallacin hidima, domin kuka lura da yadda masallacin yake, ana mai hidima, ana mai hidima, ko ba haka ba ne ko? Ubangiji ya karɓi wannan hidima, Allah ya karɓi wannan hidima tasa, Allah ya karɓi hidimar da bayan Allah suke ta yi. An gane, za a yi mar jana'iza kuna yi ƙarfe 9 na safe, za a yi jana'izar sa a nan ƙofar gidan ko? Eh, tunda kaga yana da tsayi, a nan ƙofar gidan za a yi sallah. Allah ya gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Waɗanda suke hidima ga masallacin, Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya taimake su su ma su ci gaba da yi masa hidima irin yadda ainihin wato yake yi. Ya Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba. Ba mu da yadda za mu yi, Ubangiji ka gafarta ba wannan naka, ka gafarta masa, ka yafe wa iyayenmu. Allah ka raba mu da duniya lafiya, ka yarda da mu don girmanka, don rahamaka, don jinkanka, ka yarda da mu don rahamaka, don jinkanka, ka yarda da mu Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Muna neman afuwarka ya Allah. Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khataayana kullaha. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khataayana kullaha. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khataayana kullaha. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa amdana wa amdana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.